Saran maciji babban matsala ne a nan kewayen. Yawanci a jikin kaman gyada, lokacin da muna tugan gyada, sun samu inda ganye ya yi, sai su zanna a gindin suna jin daɗi, suna cizo yadda yana cizon mutane. In kai kamar aka cire gyada, sai ji kaman ka zo kansa ne, sai shi ma ya buge ka.
Ina tafiya ne da sawuna misalin ƙarfe 8:10, sai na taka shi maciji. Maciji dafinsa dafi ne wanda ya kan yi tafiya a take. Na ji kamar wani abu ne wanda ya ɗan soke ni, sai na ji ƙwaƙwalwa na ta harba. Daga nan bai kai minti 30 ba, sai sawun ya fara kumbura. A yanzu ina ji da sauƙi. Likita ya zo ya ce idan na kwanta bari in motsa ba, kowane safiya za a gwada jini na. To a yau likita ya tabbatar min da cewa babu dafi.
Wallahi ya fito ya zo yana yawo, ko da ya zo ya ga rami kawai sai ya sa hannun shi. Dan da ya zo ya sa hannun shi kawai sai maciji ya cafke shi. To da muka farga da haka, sai ya zo hannun shi na ta tsiyaya da jini, ka gane, yana ta rahi haka, yana ta kuka kan da ma mu duba mu aza ko kunama ce, hannu har ya yi kumburi. Sai muka ce a kai shi wurin mai magani. Da muka je muka kai shi wurin mai magani, daga isa kawai sai aka sunsuna, sai aka ce mana maciji ne ya sare shi. Shine sai muka yi wa asibiti da shi.
Don ita maganin maciji magani ne mai tsada sosai. Sannan shi wanda maciji ya harban kuma, yawancin karo da su suna mutane ne wanda suke fama neman abinci. Don kazalika muna samun marasa lafiya ne wanda suka fama da rayuwa, sun tafi neman abinci ne, manoma ne wanda suke zama a jeji ne, kamar su Fulani wanda suke zama a cikin karkara, su ne yawanci suke zuwa da wannan rashin lafiya ne. Sannan kazalika wayan mutumin da ya je neman abinci sai kuma maciji ya same shi, sannan kuma zai nemi maganin dafi. Sannan shi kuma maganin dafin tsada yake da shi sosai sosai, don akalla dai a yanzu mutum sai ya kashe 50,000 akan guda ɗaya. Sannan yawanci idan mutum ya zo zai buƙaci daga biyu zuwa sama ne. To ɗaya daga cikin ƙalubale da muke fuskanta shine magana ta ita wuta, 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 wuta. Alluran macijin tana bukatan temperature of around 2 to 8 degrees, which means kenan tana bukatan tsananin sanyi kenan. So kazalika muna bukatan wuta na NEPA da kuma wuta na solar a standby. Abubuwan da mutane za su yi saboda kare kansu daga maciji suna da yawa gaske. Ya dangana daga yanayin inda kake da kuma inda kake, inda kuma yadda kake rayuwa. So idan maciji ya sari mutum, mukan ba da shawara kan cewa mutum da farko ya wanke wurin da macijin ta fara da ruwa, sannan kar ya sa wuka ko reza a wurin wai ya yanka ya masa, a'a. Sannan kuma a ɗauke shi, kar ya amfani da kafa din, kar ya gudu, domin gudu yakan sa dafin ya yaɗu a jikin mutum da wuri-wuri. A yanzu a yau ɗin nan muna da marasa lafiya wanda suke da cizon maciji guda 20 a yanzu a asibitin gabaki ɗaya. Kuma gaskiya wannan shine mafi ƙaranci sosai, don yawanci zaka samu sun fi gadajen, za mu samu kusan 50 da wani abu a lokaci ɗaya, 60 da wani abu.
To a nan muka mai girma gwamna ya jagoranci tafiya zuwa SDG. To a SDG shine suka ce, to me muke buƙata? Muka ce mu muna so ne a yi ya zama kamar cibiya, babbar cibiya. A wannan babbar cibiyar za mu ƙara faɗaɗa wajen kwana, za mu yi ɗakin tiyata. Tun da yanzu muna ma a nan jihar Gombe muna da Gombe State University, muna da kuma a faculty na medicine, muna da kuma wajen da ake pharmacy. To in aka yi haɗaka da wannan wanda da suka soma Ekitab ko wa'yansu kuma sabbi da za su zo, ga macizan suna nan, za mu iya mu gina abin da ake cewa herpetarium ko serpentarium, mu ƙara laboratories, a soma bincike yadda za a fitar da shi wannan magani da ake so idan har an sami a saran maciji.